Wannan abu da muka gani abu ne namu mu duka, ba ni kadai ba, ba kai kadai ba, matasa ba, musamman matan, musamman yan uwa waɗanda suke wucewa zuwa makaranta. Za a ɗauko mai ciki, mai aikata mai ciki, kamar yadda mai unguwa ya faɗa, kafin ta wuce nan gurin sai ranta ya ɓaci. Ko kai duk lokacin da ke dama ka taimaka, lokacin ne za ka taimaka, saboda wannan abu ne na dama. Duk wanda ke da abin da zai iya wasu al'umma na kusa da shi, shine ya kamata ya yi. Wani ma ya yi ma wani, wani ma wani, shine za a zauna lafiya. To da ya ce a cikin ikon Allah muna ganin Allah da wannan aikin ba ma so ya wuce kwana 10. Duk wanda zai bi wannan titin sai ya tabbatar ya canza. Kuma ya mana alƙawarin aikin da zai mana a nan gurin da izinin Allah. Yanzu wani face-face ya ƙare, wani gyare-gyare, manyan motoci suna bi. Na ga ma injiniya dole tifa na bin guri sai an masa abin da ya kamata a yi. To hanyoyin ruwan nan dole sai an yashe inda ta lalace, sai an gina. Wannan gina hanyar ruwan zai sa ruwa bai zauna akan titi ba. Za mun yi alƙawari da injiniya zai kuma ƙara ƙasa duk inda ya kamata a ƙara kafin a zo ga kan kwalta. Muna ganin wannan ba wani abu ne wanda duk wanda yake cikin wurin zai iya bada gudunmawa, musamman koda da addu'a ne za ka iya bada gudunmawa. Ni dai Allah ya taimake ni, ina cikin wannan ladan da izinin Allah na ce zan ɗauki nauyin wannan aiki wanda za a yi na wannan titi da Darmanawa. Unguwa alhamdulillah ya goyi bayana da addu'o'i da matasan wannan unguwa. To na san duk wanda ke cikin wannan unguwa ko wanda ke bin wannan titi ko ya goyi bayan wannan abu. To muna fatan ko da addu'a ne mutum ya taya mu, kuma insha Allah wannan abun za mu yi ɗin shi yadda ya kamata. Mun gode kuma Allah ya ba ku ƙwarin gwiwa akan wannan abu. Mun gode mai unguwa, muna ƙara godiya, Allah ya ƙara girma kuma Allah ya ƙara taimakawa. Kuma duk wani abu da ya taso wanda ake ganin za mu iya shiga ciki, mai unguwa za a iya kira mu, kuma Allah da za mu iya taimakawa mutum gurgudu.
Wannan titi idan aka yi, gaba ɗaya al'ummar unguwar Darmanawa ya shafe su. Tunda akwai ana wucewa da marasa lafiya da mata masu ciki, wannan gajagoya ɗin ba sa jin daɗi. Amma muna sa ran insha Allah aka gyara, kowa mace mai ciki za ta wuce lafiya kalau, marasa lafiya za a wuce da su lafiya kalau, da ƙananan yara marasa lafiya. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara buɗe.
Amin. Allah ya ƙara arziki. Allah ya ƙara arziki. Ka fi Abba aiki.
Wallahi ka fi Abba a Tarauni.
Ai mun gani.
Wallahi ka fi Abba a Tarauni.
Za a yi yanzu guda kuma a ce ba mu sha ba.
An samu wannan mita 200 da muka auna a can wancan maintenance ɗin.
Gaba ɗaya ma zuwa ta mita 700 ne da 13.
To amma abin da muka lissafi za mu iya bashi mita 300 zai yi kyau sosai. Can kuma inda kwaltar ba ta ƙasa lalacewa ba za a iya gyara. Ramukan za a yi.
Wallahi ka fi Abba.
Amma dai farko yanzu ne za a share hanya. Gurin da yake sosai a sa ruwa a ci gaba da kyau. Sannan kuma daga baya zuwa
Allah ya ƙara sutura.
To.
Allah ya saka da alheri. Allah ya biya muradi.
Yi wallahi. Ya fi Abba wallahi, kwalta za a yi.